Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Hannunka Mai Sanda. Shirin Hannunka Mai Sanda dai shiri ne wanda ke tattaunawa akan matsaloli ko ƙalubale da ƙasa ke ciki da kuma sanin hanyoyi da ya kamata a bi domin shawo kan matsalar. Sannan mukan gayyaci manya-manyan baƙi a cikin shirin domin mu tattauna da su akan maudu'i na musamman da muka ɗauko. A yau ma dai a cikin shirin muna tare da Musa Hamis, wanda masani ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda da shi ne za mu kasance. Maudu'in kuma da za mu duba, masu kallo, a yau abu ne wanda ya danganci matsala wanda ko kuma mu ce ƙalubale da ƙasa ta fuskanta, inda aka samu ƙarin farashin man fetur wanda ya jefa ƙasar cikin wani hali wanda al'umma suke ta kokawa, inda duk wanda ka bibiya za ka ji yana magana da irin wannan ƙalubalen da ƙasa ke ciki. To wannan dai shine maudu'in da za mu duba, sannan kuma kamar yadda na ambata, tare da babban baƙon namu. Alhaji Hamis, muna maka barka da shigowa cikin shirin.
Sannunku da
Ka ji maudu'in da za mu duba. ‘Yan kwanakin nan an samu ƙarin farashin man fetur inda ƙasar gaba ɗaya ta shiga wani hali, duk da ana cikin wani hali dama na ƙaƙa-ni-kayi, sai kuma gashi an sake samun wannan damuwa na ƙarin farashin man fetur, inda su ma hukumar NNPC suka fito suka nuna cewa ba su da hurumi ko kuma gwamnati ba ta da wani dama da za ta iya tsaida tsayayyen farashi akan wannan al'amari, amma su burinsu ko kuma buƙatunsu shine man ya wadati ƙasa, ba ma maganan farashin ba. So idan mun duba kuma mun ɗauko asali ko kuma tarihin wannan ƙarin da ake ta samu na farashin man fetur ɗin nan, za mu iya ganin kaman abubuwan kaman al'ada ce ta shuwagabannin ƙasa, wanda duk wanda ya zo sai ya yi ƙoƙarin ƙara farashin man, amma kafin su hau suna ba su iya nuna ko kuma ba za su nuna za su ƙara ba, bayan mutum ya hau sai ya ƙara wannan farashin man. Kana ganin akwai wata dama ko kuma akwai wani hanya da ya kamata a ce abubuwan nan an samu mafita akan wannan ƙarin farashin da mai da ake ko da yaushe? Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke jefa ƙasar.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar dai yadda shi wannan presenter ya faɗa.
Na'am.
Sunana Khamis Musa Ibrahim.
Na'am.
Maudu'in mu na yau, kamar yadda kai magana, dangane da tsadar rayuwa da ake ciki sakamakon ƙara farashin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. To ya kamata shi karan kanshi farashin man fetur mu duba yaya tarihin shi yake a ƙasar kansa.
Na'am.
Yaya wannan kalma da ake iƙirari da ita, subsidy, shin yaya subsidy yake, sannan yaya yiwuwar rayuwa da subsidy yake na dindindin? Shin abu ne mai yiwuwa ko kuma mara yiwuwa?
Na'am.
Sai mu fara daga farko. Shi farashin man fetur, idan ka duba tarihin shi daga lokacin gwamnatin Shagari kawowa wa yau, an yi shuwagabanni kamar haka. Shagari dai a lokacin shi an saida mai kimanin kwabo 2.
Na'am.
Har ya sauka ko aka sauke shi sakamakon juyin mulkin da aka yi, Buhari ya karɓa, Janar Muhammadu Buhari. Wannan farashin an tsaida shi a kwabo 2, bai ɗaga daga wannan farashin ba.
Na'am.
To yi wa Buhari juyin mulki ke da wuya, Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya karɓa.
Na'am.
Ya karɓe shi a kwabo 2. Ya kuma yi kimanin kusan shekara 8 ƙila da 'yan wasu canji a sama yana shugabancin Najeriya. Wannan farashin ya karɓe shi daga kwabo 2, ya sauka ya bar shi a naira 11. Ka yi tsawon mulki shekara 8, ka ninka shi sau adadi mai ɗumbin yawa. To, saukan shi ke da wuya, ya bar shi a naira 11, shi aka yi zaɓe wanda ƙaƙa-ni-kayi Abiola da sauransu dai, hakan ne dai ta faru dai, an gama zaɓe ba a bayar ba ne, an bayar ne, Abacha ya yi juyin mulki, shi ma ya karɓi kujerar shugabanci a Najeriya.
Na'am.
Bayan ya karɓa, ya riƙe farashin nan har aka kashe Abacha yana naira 11, bai ƙara ba. Abdulsalam ya karɓa. Abdulsalam karɓan shi ya sauka ya bar mai a naira 22.
Shi Janar Abdulsalam.
Shi Abdulsalam.
Ya tafi ya bar mai a naira 22. Sannan aka dawo da wannan demokaradiyya, presidential system of governance officially. Obasanjo ya tabbatar da wannan tsarin, wanda har yanzu kawowa yanzu a shi muke. To, Obasanjo dai recent ne, daga 99 zuwa 2007 ya sauka. Ya karɓe shi a wannan farashin, shi ma haka ya ringa ƙara shi hawa hawa hawa, ya sauka ya bar shi a naira 70.
Daga kan farashin 22.
naira 22. Ya haura da shi har naira 70. To kash, sai Yar'Adua ya karɓa. Shi kaɗai ne shugaban da ya dawo da farashin abubuwa baya a tarihin successive government na Nigeria tun daga 1983 ko 82 kawowa yanzu.
Wato shi mulkinsa ya dawo da farashi baya ne ma.
Ya dawo da farashi, sauƙin rayuwa aka samu daga mulkin Obasanjo zuwa na Yar'Adua.
Ragewa.
Wannan ɗan takaitaccen lokacin da ya yi, rangwame aka samu. Shi kaɗai ne za ka iya dukan ƙirji ka ce eh, ya kawo ragi. Saukan shi ke da wuya ko rasuwarsa ke da wuya, mataimakinsa, wato President Dr. Goodluck Ebele Jonathan ya karɓa.
Wato shi Yar'Adua ya bar shi a kan
Ya rasu ya bar shi a naira 65. Ya karɓa mulki farashin mai yana naira 70. Ya sauka ya mutu ya bar shi a naira 65. Ba a ƙara ba. To, shi kuma Jonathan ya hau. Daga lokacin shi ne aka fara ƙorafi akan kalmar subsidy, wanda gama garin Najeriya suka sani. The fact that mun faɗi wannan cewa kalmar subsidy tana nan tun a baya ɗin, ba ta nan ba. Amma gama garin mutane ba su santa ba sai a wannan lokacin. Ya ce shi fa a nashi lissafin da tunanin bai cancanci a rinƙa biyan wannan subsidy ba, wanda ya cire shi a lokaci ɗaya. Daga wannan farashi na naira da kaɗan kaɗan ya fara yi first dai tukunna, sai dai kai shi naira 97, sai aka ɗaga mai naira 147 da sile 5 ko da kwabo 75 ne dai. I cannot actually recall wannan 'yan saman kan. Shi ne aka yi zanga-zanga a Najeriya baki ɗaya, wanda har da shi shugaba wannan mai zama a kan gado, da shi ya jagoranci wasu daga cikin shugabancin da aka yi a lokacin, da shi wanda ya sauka, President Muhammadu Buhari, da sauran manya-manyan jigajigan Najeriya, cewa ba a amince da wannan abun ba. Bayan an yi zanga-zanga ta sati 2, sai aka yi nasara, sai ko ya dawo da farashi baya. Naira 107 aka ƙara dawowa naira 97, wanda haka abin ya yi ta rawa 80, sanda za a sake election yana neman ya ci gaba, ya ƙara rage naira goma goma, ba sakamakon bai ci ba, bayan ya faɗi ya ƙara mai da shi naira 97.
Ci gaba.
A haka ya sauka ya bar wannan farashin mai.
Naira 97.
Naira 97. Saukan shi ke da wuya, Muhammadu Buhari ya ƙara ci, ko kuma ya ci a wannan system ɗin demokaradiyya. Wancan na soja ne nashi na farko, wannan kuma demokaradiyya ne.
Na biyu kenan.
Na biyu. Ya yi shekaran shi 8 cif cif. Ya ɗaga farashin mai daga naira 97 zuwa naira 185. A haka ya tafi ya sauka. So sai kuma wannan gwamnatin ita kuma ta zo, ita ma nata. Daga naira 185 duka ɗaya aka mai da shi officially naira 617. Naira 600 da naira 17. Da aka tashi mai da shi kuma haka, ba wai an yi wa sauran marketers, ma'ana manya-manyan jigajigan 'yan kasuwa masu sai da mai, ba wata doka a kansu na za su siyar wannan farashin. A'a, kawai kowa wanda ya ga abin da ya masa daɗi kawai ya siyar. Wanda ya ga zai iya da wannan farashin sai je ya siya. Abin da aka mai da ita kenan, kaga kowa shugaban kanshi ne. To, ana cikin wannan ana kuka har aka zo aka shirya zanga-zangan da ba a san shugabanta ba. Aka yi zanga-zangan, wasu gu sun yi, wasu ku ba su yi ba dai, ta haifar da ta abin da ta haifa. Kwatsam daga nan 617 aka ƙara kuma naira 280 a kan wannan kuɗin. Yanzu litan mai a farashin gwamnati officially naira 800 da naira 97. Haka take. Sauran kuma gidan mai za ka je ka ga abin da ka gani, sakamakon ba wata doka da take aiki akan Cewa kowa ya siyar a wani farashi, a'a, kawai mai zai wa kansa farashi, abin da su suka bari kenan, da kuma wanda yake ganin zai iya kyautatawa al'umma sai ya sauƙi. So idan ka auna za ka ga daga 1983 ko 82 zuwa kawowa yanzu 2024, za ka ga cewa ko da yaushe man nan ƙaruwa yake, ƙaruwa yake. Sai mu fara tambayan kanmu, shin menene dalilai? Na farko dai, kalmar da tafi kowace tasiri shine subsidy. Za mu iya zaɓenta mai magana a kanta, ko kuma za mu iya duba wasu daga cikin abubuwan da suke sa tashin wannan farashin, saboda ko abu baya tashi banza. Ba yadda za a abu ya faru ka ce ba wani dalili, dole dole sai dai da akwai wani abin da yasa yake tashi.
Kamar yadda Hausa ke cewa ruwa bai tsami banza.
To alhamdulillah. Magana ta kalmar subsidy, tallafi. Ni in ka tambaye ni a ra'ayin kaina, shin menene ya kawo kalmar subsidy a ƙasar da take da arzikin man fetur, take da matatun man fetur, sai a fara maganan kalmar subsidy? A'a, a fito a yi wa mutane bayani. Shin wannan man ga a jihohin da suke, cost of extraction, ma'ana tatso mai daga ƙarƙashin ƙasa zuwa haurowa saman ƙasa yana ɗanyen man shi, nawa ne? Nawa ne kuma tace shi? Sannan nawa ne kuɗin da za a kai a distributing ɗin shi? Nawa ne duka cost of production ake cewa gabaki ɗaya, wannan nawa ne? To kaga da yake manya-manyan namu 'yan kasuwa ne, kamar yadda na taɓa faɗa a baya, ana cikin wannan zaman lalle lalle sai da aka tabbatar da duka matatun mai, saboda kar a samu wani abu da ake cewa accountability, sai aka ƙara ruɗa abin gabaki ɗaya. Matatun man ba sa aiki, a'a suna aiki, a'a an gyara, a'a za su gyaru, a haka ake. Babu mutum ɗaya da zaka iya samu gama gari wanda yake tafiya, ba wanda yake aiki a cikin ma'aikatar man fetur ɗin ba, da zai iya tabbatar ma state of affair na waɗannan matatun man fetur na Najeriya. Sakamakon ba a son ilimi ya wadatu a cikin al'umma dangane da yaya ake ciki, babu.
Da wannan al'amarin.
Sai dai a zo a yaudare ka, a faɗa, a faɗa, a faɗa. Ni a nawa tunanin maganan subsidy bata taso ba tukunna. Ya kamata a fara daga farko. Shin wannan man siyo shi muke a wata ƙasa? Me yasa muke siyowa bayan muna da shi? Shin wannan matatun man fetur ɗin da muke da su, me yasa ba sa aiki? Shin wai question ɗin farko ma shine, menene yasa duk wani abin da aka ce yau gwamnati ne za ta yi shi ko kuma za ta kula da shi ba zai yi tasiri ba? Yanzu ba alamar tambaya ba ne a ce yau ga Dangote ya gina refinery wanda a duniya ma in ka ambace shi sai an zo an ƙara dubawa. Amma a ce gwamnatin Najeriya, wannan fa ɗan Najeriya ne, ɗaya daga cikin al'ummar da suke rayuwa a cikin Najeriya ne.
A ce gwamnatin ƙasan ta kasa.
Gwamnatin ƙasan ta kasa yin abin da wannan bawan Allah shi kaɗai ya yi. Shin wannan ba alamar tambaya ba ne?
Gaskiya ne.
So an yaudaro mu, an faɗa mana kalmar subsidy cewa ana tallafawa. Shin me yasa sai an tallafa ma? Me yasa ba za a tsara maka yadda za ka rayu kai ka taimaka wa gwamnati ta ƙara ƙaruwa da kai ba? A'a, sai dai ita ta tallafa maka. Me yasa? Idan ka binciki tarihi, babu wata gwamnati da take rayuwa irin wannan. A ce komai nata sai dai ita ta siyo wannan man ma baka duba tsabaragen wannan kan mu deviating mu tafi wani wannan, saboda system ne. Dole dole wancan ya cuɗi wannan, wannan ya cuɗi wannan, su haɗu su tura kansu su tafi gaba. Mu tsaya a iya man fetur. Yanzu dan Allah, ga mai hankali, a ce yau kana da mai a ƙasar ka ba za ka iya tacewa ba sai an sai da shi a wata ƙasa, an siyo daga wata, wani irin ɗawainiya ne? Sannan idan ka duba shekarun baya, kowace shekara fa ana fitar da kuɗi wanda ake budget na shi kanshi matatun man fetur. To an ƙi a faɗa mana gaskiya, ba za mu iya cewa eh gaskiya ba ne bai kamata a fitar ba, ko kuma a'a eh gaskiya ya kamata a fitar. Sakamakon ba mu san me yake ta faruwa a ciki ba.
Tunda har yau ba a gyara
Har yau ba a gane a'a a gyare yake, a'a ba a gyare yake ba ne, babu. Kuma ko da yaushe ana fitan masa da kuɗi. Kuma ba a taɓa kawo mana mai a ce gashi nan ba, kullum sai dai a ruɗa ma mutane tunani, a yaudari mutane, wannan shine state of affair. To wannan abin ya samo asali Da ya kasance shugabanci a Najeriya kamar kasuwanci ne. Kawai duk wanda kaga ya dage yana so ya shugabanci, to kawai ya dage yana so ya tara kuɗi ne. Mun fara maganar mu daga 1982 ko 83, daga kan Shagari, Buhari. Dole za mu exempting ɗinsu saboda farashi wane ya same shi a kaza kuma ya bar shi a kaza, an yi mulki an kuma sauke shi. Sai ka duba ka auna ka gani. Shin shugabannin Najeriya a yanzu, mu da muke cikin ƙasan mun san tasirinsu, mun san yadda suke. Kafin Babangida, wane shugaba ne wanda ya tara abin duniya, kadarar duniya? Kafin shi shugaban namu na arewacin Najeriya ya hau mulkin Najeriya, nawa ne da shi? Bayan ya sauka yanzu nawa ne da shi? Gashi ma Abdulsalam nawa ne da shi kafin ya hau? Bayan ya sauka yanzu nawa ne da shi? Idan ka auna sai ka ga wani kasuwanci ne wanda ake amfani da mutanen ƙasan ake cimma buri. Su kuma mutanen ƙasan gabaki ɗaya rayuwarsu ba su riga sun, ba su san daga inda suke ba, ba su san ina za su je ba. Sakamakon ilimi bai yawaita ba. Karatu ya yi yawa amma ba ilimi. Saboda in ka ce Najeriya ba karatu, ka yi yaudari kanka. Duk mutumin da ka samu ɗaya biyu za ka samu eh ya haddace kaza, yana da kaza. Amma menene amfanin abin a tare? Saboda shi ilimi, abin da ake cewa ilimi, idan ka sani ka yi amfani da sani, shine ilimi.
Haka ne. To Malam Hamis, yanzu duba ga lokaci, wace hanya yanzu, duk da dai mun ji irin yanna abin ya ɗauko asali da kuma yanna halin da ƙasar take ciki a yanzu, amma wani hanya kake ganin yanzu musamman za a iya bi domin ganin cewa an magance wannan, ko su gwamnatin ko kuma al'umma musamman? Wani hanya ya kamata a bi domin a magance wannan damuwa na hauhawan farashin mai da ko da yaushe kowane shugaba in ya zo sai ya yi ƙoƙarin ƙara nashi, in banda kaman a mulkin shi Umaru Musa Yar'adua da ya rage? Wani hanya kake ganin ya kamata a bi?
So kamar dai yadda ka faɗa, shi ana yin maganin abu ne idan an san ciwo ake maganin shi. Wa'innan bayan Allahn tun daga farkon su har ƙarshen su babu abin da suka bari wanda za ka iya zuwa kai bincike a kai ka gane cewa ga yadda abin yake. Abu ne mai sarƙaƙiya da kanshi. Ni dai shawara ta ga al'umman Najeriya, musamman gama gari irinmu wanda muke rayuwa a ciki, ba mu da yadda za a yi sai yadda aka yi da mu. Na farko, dole dole sai mun yi yadda muka yi muka nemi 'yancin kanmu. Da mu da shugabannin namu duk akwai masu mulkanmu. Dole dole sai mun nema, saboda cewa da aka faɗa, there is no enjoyment. I mean, there is no freedom. There is no enjoyment without freedom. Ba wani jin daɗi in baka da 'yanci. To a yanzu dai muna dai da 'yanci, political independence, wanda shi babanmu Sir Tafawa Balewa ya faɗa tun a lokacin, wanda tun a lokacin ya yi ikirari wa Turawa political independence a irin society ɗin nan ya yi kaɗan. Ya kamata a haɗa musu da economic independence, security independence da sauransu, wanda duka ba mu da shi. So abin da nake ƙoƙarin faɗa, dole mu tsaya tsayin daka, mu tsaya a gaban shugabanninmu, mu musu terere, a musu titsiye. Lalle lalle yaya abin nan yake, dole dole a fitan mana da shi. Nawa ne cost of extraction, nawa ne cost of production, yaya state of affair na refineries ɗinmu, menene yasa refinery Dangote baya iya samar da man fetur har yanzu, wanda shi ya fito media ya faɗa yana ɗaya daga cikin matatan man da za su iya fitar da man fetur ɗin da ya fi kowanne inganci. Kuma yana da gurin test a lab, wanda wannan gurin test ɗin ya fi kowanne kyau a faɗin duniya baki ɗaya. Ya fito a media kamar yadda muke magana ya faɗa, ya kamata a ansa wa al'umma. To amma kaɗai za a ansa maka ne idan ka zo ka tsaya, abin da ke fita a bakinka shine a fuskarka. Ka zo ka yi tambaya, lalle lalle ba za ka tafi ba sai ka ji menene amsa. Ma'ana dole dole mu riƙi shugabanninmu, mu riƙe musu ƙafar wando, dole su mun tura su su shugabance mu, to dole dole su shugabance mu. Yana ɗaya daga cikin shugabanci ana bibiyansa. Kana shugaban mu sai ka ba mu ansa akan tambayar da muka yi maka. Wannan shine shugabanci. Ba kawai duk abin da ya maka daɗi kawai ka yi sai lokacin da ka buƙace mu ka waiwayo mu ba.
Za ka aiwatar ba.
To wannan shine ni dai a taƙaice Mu riƙi shugabanninmu lalle lalle a faɗa mana menene state of affairs na waɗannan refinery. Sannan yaya maganan man Najeriya da ake siyo shi, sai dai shin a ɗanyen shi ake sayarwa, me yasa ba za a sarrafa mana mu amfani da kayan mu ba? Yanzu duk abin da yake faruwa, faɗace-faɗace a wajen ƙasa, yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara wahalhalun man, sakamakon ba a tacewa a nan Najeriya, sai dai a fita da shi. In ka fita da shi, ƙila an wurgo wani makami, in baka tsaya ba sai ya daki man a haɗa a rasa. In ko ka tsaya, ka ɓata lokacin da ya kamata ka je ka dawo sakamakon ana jiran wannan abu. Wannan abu ne da dole dole za a yi amfani da shi na yau da rayuwar yau da gobe ba ta yiwuwa sai da shi.
Haka ne.
To ya kamata lalle lalle mu tsaya tsayin daka, mu tambaye su, su ba mu ansa akan wannan abin. Shi ne kaɗai za mu gane menene gaskiyan al'amarin. Amma wannan tsadan, ina faɗa wa mutane, farko ma kenan.
In har an tafi haka kenan.
Sakamakon masu gidanmu baki ɗaya da mu da shugabannin namu na nan ƙasar suna buƙatan kuɗi. Saboda wasu ajanda da suke yi wanda ba shafe mu a nan ba, lalle lalle suna buƙatan kuɗi, duk inda za su yi su samu sai sun yi. To kuma kaga dole shugabanninmu na nan su yi ma masu gidansu biyayya na can.
Na'am. Na waje kenan.
Yawwa, alhamdu, masu jajayen kunne.
To masha Allah. Muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. Masu kallon mu, da fatan kun ilmantu da wannan shiri da ya gabata a gare ku. A madadin shi babban bakon nan namu, wato Alhaji Musa Khamis Ibrahim, da muka tattauna da shi akan wannan maudu'i na musamman, sai kuma abokanan aiki da suka taimaka shirin nan ya iso gare ku. Ni Salisu Ibrahim Gadas nake ce mu kasance a cikin shirin Barka da Safiya.